Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Masu kallon mu, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma Allah ya nufe mu da mu kawo muku wannan shiri a babban birnin Nijar, wato Niamey, inda za mu zanta da wani babban ɗan majalisa musamman a wannan jamhuriya ta Nijar a cikin garin Niamey a zauren majalisa, wanda ake kira da Honorable Hamza Boka, wanda kuma ɗan majalisa ne na ƙasa. Za ku ji daga bakinsa da kuma ire-iren yadda suke gudanar da harkoki na dokoki a cikin majalisa ta garin Niamey a jamhuriyar Nijar. Ranka ya daɗe Honorable, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, barka, barka ka dai. Me sunanka?
Misbahu.
Musbahu. Na gode.
To, ranka ya daɗe, a farko masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen
Na gode. Assalamu alaikum jama'a. Ni sunana Hamza Boka, kamar yadda ɗan jarida gayi. An aihe ni a shekara 1960 a wani gari da aka ce ma Faska cikin gunduma Ilela. Amma yanzu da zamani ya sake, kun ga akwai commune, commune ta jaye, garin Faska shi ciki, kuma jihar Tawa. To kaji inda an ka aihe ni.
Masha Allah. To za mu so mu ji menene aikin ɗan majalisa?
Ɗan majalisa a Niger shina da aiki kamar uku. Na ɗaya dai shine aka ce ma muna kula da kasafin ƙasa, kuɗin ƙasa, shine aka ce ma budget. Kenan tsakanin lanho da duka hakkin da ya kamata na ƙasa, majalisa ne za a zo a bincika, a duba in abin shi na yi. In gwamnati ya kawo, ɗan majalisa, 'yan majalisa sai su duba, in ya dace sai su yi na'am da wannan. Na biyu, in an kai wannan, dan su tai su yi ma ƙasa aiki na gwamnati ko? To in an kai haka na an ka ba su kayan aiki, ɗan majalisa shi na aikin majalisa ta je ta sau da ƙafa, ta zo ta duba in wannan tsarin da gwamnati ya ce za shi yi, kuma da kuɗin da aka keɓe mishi, in suna aikata, sun yi shi a cikin ka'ida. To, na uku kaga akwai zancen contrôle ɗin action ɗin gouvernement da concerne l'impôt et aussi Oh là là.
Na'am, akwai wasu tsarin dokoki dai.
Akwai tsarin
na doka ta ƙasa wanda ɗan majalisa shi ke zartar da ita.
Inda kuɗi kuma bayana inda kuɗin, parce que ya kamata a Hausa ɗin ne, l'impôt, le contrôle de l'action gouvernementale. Contrôle de l'action et mai sai shekara 6 kake a san abin da.
Lallai kam.
To ka gani, kai da ka iske yaro tana yiwa ya shekara 4 ko 5 bai iya karatu ba, kuma dole sai ya jaraba shekara ta 6. To ka gani ba iya gane kai na kai wannan laihin ko ba kai ba.
Ko ba kai ba.
Ta fannin lahiya kuma, muna gani kamar yanzu an ci gaba dan an kai ciki ɗan Nijar wajen 53 nake ji a kusa da mashan magani cikin 100.
Na gane.
To kuma ana nan ana ta yi, ana ta ci gaba da sabon likitoci. Kuma fannin likita kun ga akwai abubuwa da yawa waɗanda an kai sabi. Kama an ci gaba da yin sabobin likitoci don a zamna cikin lafiya kuma a samu lafiya ta jiki, ta gangan jiki.
Na'am.
To madalla.
To za mu so mu ji, Honorable Hamza Boka. Za mu so mu ji daɗewarka cikin harkokin siyasa.
To, siyasa lalle ni ɗan majalisa ne.
Na'am.
Amma tun wadda Allah sa guguwar siyasa ta zo cikin ƙasar Nijar, 1981,
Na'am. Na'am.
muke ciki gadan-gadan cikin parti ɗinmu.
Ikon Allah.
Har Allah, tun wannan lokacin muna shekara ɗan 31, muka zunduma cikin harkar siyasa.
Siyasa.
Wadda iskan demokarasiya ya buga, muke ciki muna kokowa don mu ga wannan parti na PNDS Tarayya ya hau karagar mulki.
Na'am. Masha Allah.
Insha Allah.
To me za ka ce ma al'umma ƙasar Nijar da ma duka Afirka wajen ganin cewa gashi kuna ganin kamar kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ka san ƙasanmu dai zan ce alhamdulillah. Ko shike mutane ka gani ba abu ne ɓoyayye ba. Ana ta gwagwarmaya, ana ta kuka da tsadar rayuwa. Abu ne ku dai 'yan jarida kun sani, abu ne wanda ya cika duniya, ko ya shafi ko'ina. Sai dai mu roƙo ga Allah, Allah shi kawo muna wannan sauƙin na tsadar rayuwa.
Na'am, amin.
To da haka nan kenan mutane sai mu ci gaba da haƙuri, kuma mu ci gaba waye ma jama'a kai.
Na'am.
Da akwai wasu abubuwa, taimakon da kuka gani mutane wani bi na muna, ai dan sun biya nasarun nan da kuka gani, lanhon su ne suka biya, suka ɗauko, suka kawo muna dan a taimaka muna.
Na'am.
To kenan sai aiki na da suka ta yi.
Masha Allah.
Mu shiga, mu ci gaba da aiki a Afirka, mu so junanmu, mu bar faɗa. Kamar wasu ƙasashe kuna gani ɗan karan faɗa, ba li ba la mutane ta ɗan karan faɗa saboda mulki. Bai kamata ba wannan. Akwai hanya kawai da kamata a bi a samu mulkin nan cikin ruwan sanyi, shine demokrasi.
To, Honorable, me ke sa al'ummar garin Tawa da Illela suke maganar Hamza Boka? Me ka yi ma wannan yanki?
Ni? To, ni malamin makaranta ne. Ainihi na.
Na gane.
To can ni sai Allah ya sa kuma Illela.
Na'am.
Ma'aihuwata ce ƙasar Illela.
Ikon.
Kuma da Allah sa na ƙare karatun na zama ɗan malamin makaranta. Shekara guda na ɗaya ni ba ƙasar Illela ba. Sai Allah ya sa ni koma Illela. Kenan na karantaswa gabas, na karantaswa yamma, ni kudu aka haihe ni, kuma na Karanta su a tsaka ƙasar Illela.
Duka.
Da mun kai zama kuma girma na arziki ne mun kai da jama'a. Mun yi aiki tuƙuru, aikin da gwamnati ya ba mu mun yi shi daidai gwargwado. Mutane sun ji daɗin zaman da mun kai tare da su da kuma aikin da mun kai ma ƙasa.
Masha Allah.
To kenan da haka nan ne da siyasa ta faɗo, mu kuma mun ka ce za mu shiga siyasa, sun kai na'am da mu.
Masha Allah.
Suka yi na'am da mu, suka yi zaton in suka zaɓe mu, kamar aikin nan da mun kai ma gwamnati, za mu zakkuwa nan majalisa kuma mu gwagwarmaya don su ƙara jin daɗi. Insha Allahu, ka ji abin da ya sa mutane suka, ba kuɗi gare ni ba, ni ban da kuɗi. Malamin makaranta ne ni.
Wato zama da mutane lafiya ne.
Zama da mutane lafiya ne.
Masha Allah.
Ba kuɗi ne ya sa an ka zaɓe ni ba.
To a ƙarshe, Honorable Hamza Boka, za mu ce menene kiranka ga al'ummar Afirka gaba ɗaya?
Afirka, mu haɗa kanunmu.
Masha Allah.
Afirka, mu haɗa kanunmu, mu zamna lahiya da 'yan uwanmu. Mu zamna lahiya da 'yan uwanmu, kuma a yi mulki mai adalci.
To menene kiranka ga 'yan majalisu, 'yan uwa?
'Yan majalisu, kowa shi cika aikin shi. Alkawulla ne ka ɗauko daga can mazaɓa, kenan ka cika aikinka. Allah taimaka mana.
To amin. Hausa Bakwai TV ta kawo maka ziyara ta bazata. Me za ka ce ma wannan tasha?
Allah shi mata albarka. Da ta sa yau za a ƙara sanin ko waye ni.
Masha Allah.
Allah shi ƙara danƙon zumunci tsakanin duka 'yan Afirka. Allah shi ma tasha radiyon ku da TV ɗinku albarka.
Amin.
Na gode. Assalam.
To mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, tsawon tattaunawa kenan da muka yi da Honorable Hamza Boka, wanda ɗan majalisa ne na ƙasa a wato jamhuriyar Nijar, wanda kuma shi ne muka tattauna da shi ta ɓangare daban-daban. Kun ji yanayin aikin 'yan majalisu, kuma kun ji irin tsaye-tsayen daka da 'yan majalisu ke yi, musamman tsakanin al'ummomi da kuma gwamnati. To mun gode ƙwarai da gaske, Honorable, da wannan gudunmuwa. To masu kallon mu, ana gwada mana lokaci ya yi halinsa, ga kuma Honorable ba mu gaji da faɗin abin da yake faɗa ba, don abin akwai daɗi. Ya kamata dukan 'yan majalisu su zama sun jajirce kamar yadda dattawan 'yan majalisa kamar su irin Honorable Hamza Boka ke yi. Masu kallon mu, a madadin babban baƙonmu Honorable Hamza Boka da kuma dukkanin ma'aikata da suka taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu yini lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma ku ji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Karantarwa idan ka kunna nan dai ne.